Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka kuma barkamu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Rigar Aro, wanda yake zuwar muku duk ranar Juma'a, wallafar Miss Flower. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, makon da ya gabata mun tsaya ne inda Suwaiba ta ce, za ka ci uwarka ne, na yi maka kama da wadda za ta zauna da matsiyaci, ai dole ka sakar min akala. Kamar yadda muka tsara haka Gagarau ya gudanar. Misalin ƙarfe 5:30 ta yi ma gwamna a Palace. Ba su jima da isowa ba, ni ma na ƙaraso da tawa tawagar. Tashin hankali, cakwakiya, firgici duk sun dabaibaye gwamna. Ganin siɓa-siɓan 'yan daba na kowanne riƙe da mugun makami. Kwance su mana, na faɗa cikin sanyin murya, sannan na tsira ma gwamna idanu. Baiwar Allah, me na yi miki kamun wannan tozarcin? Cewar gwamna da ke sharce zufa. Shhh, bani da lokacin dogon bayani yanzu. Fanshi kanka da mutanenka, na faɗa ina kafe sa da idanu mai kwallin sihiri. Nawa? Ya tambaya. Sabuwar zufa na karyo masa. Miliyan 100 kacal, ga ɗimbin lada, kaga ka taimaki mabuƙata. Na faɗa ina nuni da tarin 'yan daba na. Ba kya tsoron hukuma ta kama ki? Kuma kin san wannan tozarcin da kika min ba za a tafi a banza ba. Ya faɗa yana shan toka. Hannu na ɗaga na sharara masa mari. Na ce, wa ya faɗa maka ana yi ma 'yar tsana barazana? Wa kuma ya baka labarin 'yar tsana na tsoron hukuma? Dan yau babu kisa a dokata. Da na saka an mun gunduwa-gunduwa da ƙashin ƙafarka. Na faɗa ina miƙewa. A sare shi ne shugaba? Cewar Gagarau cikin muryar taƙadiran 'yan daba yana wani zare-zaren idanuwa. Ko a yi masa tsirara ne shugaba? Damisa ya sake magana shi ma. Murmushi na yi na gefen baki na kuma gyara zama akan kujerar da nake, na maida duba na ga gwamna na ce, fanshi kanka. Cikin ɗaga murya mai sautin tarwatsatsin wuta. To, yanzu babu kuɗi a banki na kamar haka, sai dai na koma gida, na faɗa cikin rawar murya. Datse masa yatsu biyu na hannun hagu, na faɗa ina nuni da wani mai sanye da kayan sojoji. Har ga Allah ban yi tunanin za a aiwatar da hukuncin da na bayar ba cikin sauri, don maganar da nuni da na yi da kuma aiwatarwa bai wuce minti 2 ba. Ihun sojan na ji mai matuƙar ban tausayi, jini yana tsartuwa. Sai tsartuwa yake. Ɗauke kaina na yi na maida su akan gwamna na ce, bana maimaita magana sau uku. Amma kai ka yi dace, fanshi kanka. Ban rufe baki ba, cikin makyarkyata na fara laluben waya. Account number fa? Ya tambaya, haƙoransa har bugun juna suke yi. Gagara na yi ma alama ya karanto masa. Cikin minti 5 alert na miliyan 200 ya shigo. Miliyan 200 ya turo shugaba. Cewar Gagara yana zara jajayen idanuwansa manya. Mare shi sau 10, na faɗa ina lumshe idona. Hannu ya ɗaga zai mare shi, sai na ce dakata. Nan da nan gwamna da ya fara zufa ya ce, na miye marar? Na tambaya idanunsa jajir. Na shishshigi ne, na ba su amsa. Gagarau, maida masa miliyan 100nsa, ka bar wanda muka buƙata, na faɗa ina buɗe idona. An gama shugaba. Haka aka kwashi gwamna da tawagarsa aka maida su gida. Yayin da ni ma na tashi na koma mahallina. Ko da na huta na tashi a bacci na, shirin zuwa sabon gidan mama na yi, wanda a yanzu ina da tabbacin an fara shirin kai amarya ko an ma kai ta. Cikin shirin riga da wando nake, bakina ya sha baƙin kala. Sannan na rambaɗa ƙwallon sihiri na, wanda a yanzu ina cikin tashin hankali matsawar na tuna da shi. Dan ya wuce rabi ya tasamma ƙarewa. Shugaba, farka cikinsa za mu yi ne in mun je? Cewar Damisa yana ɓaɓɓakewa da dariya. Murmushi na yi, sannan na ce, a'a, takarda kawai za mu basa, sannan ya biya mu kuɗin man mu da muka kashe. Shugaba, nawa zai biya mu? Damisa ya tambaya. ₦200,000, na bashi amsa. Babbar unguwa ce ta manyan masu kuɗi, domin danƙara-danƙaran gidaje ne irin wanda suka gaji da kuɗi.
Wani makeken gida wanda yana ɗaya daga cikin manyan gidajen na anguwar, an kafa wani uban symbol da sunan Mangal Mai Dala. Wani murmushi na saki na ƙeta na ce, "Ku girgije gate ɗin." Nan kuwa Gagarau ya ba ma ƙosassun 'yan ta'adda na umarni. Ai kuwa aka girgije gate aka ajiye sa gefe guda. Wai wannan wace iriyar rashin mutunci ce? Ba ki ƙwanƙwasa in buɗe miki ne? Cewar buzun mai gadin sai huci yake. Fitowa ta kenan daga motar na ga sai kumfar baki yake yana zagin mutane na kan an girgije gate. Cikin ɗaura fuska na ce, "Kai, za a fasa maka baki." Ai kuwa ina yin maganan nan Gagarau ya duki bakin shi, nan da nan baki da hancinsa suka fara jini. Kujera aka ɗauko min aka girke ta a farfajiyar gidan. "Ku je ku taho da Alhaji da amaryarta," na faɗa ina latsa wayata. Ba a jima ba kuwa aka fito da su ɗauke a ka, ga kuma sauran mutan gida da masu aiki da Mulka 'yar rakiyar amarya sun biyo bayan su. Sigarar da na karɓa a hannun wani wai shi Rambo na ja, iya ja, sannan na fesa ma mama da aka dire ta durƙushe gabana a fuska. Sannan na yi murmushin gefen baki na ce, "Mama, barka dai." A firgice ta ɗago ta kalle ni sai kuma ta fashe da kuka. "Mai kyau, kin san ta ne?" Cewar Alhaji Mangal da ke ta ƙwalo idanuwa. "Mahaifiyata ce," na ba su amsa, ina fesa masa hayaƙin sigarin shi ma. "Taimako na zo ka yi maka har gida, sai dai za ka ba da tukwicin 500,000," na faɗa ina shafa ƙasumbarsa da ta yi min kyau. "Ba shi taimakonsa," na faɗa ina kallon damisa. Cikin sauri ya miƙa ma Mangal takardar. "Buɗe ka gani," na faɗa ina kallon ƙwayar idonsa. A hankali ya fara warware takardar yana karantawa. Jijiyoyin kansa suka miƙe, idanunsa suka kaɗa suka yi jajir. Sai mugun kallo yake aika ma mama da Mulka. "Sallame mu," na faɗa a hankali. "Bani da irin wannan kuɗin," ya faɗa cikin rawar murya da tsabar ɓacin rai ne ya jawo masa hakan. Bai rufe baki ba, Gagarau ya ɗauke sa da wani gigitaccen mari, wanda ba dan kada a ce na fiye ƙarya ba, da na ce ni kaina na ga wuta bare Mangal. "Sallamar mu," ya faɗa cikin muryarsa mai kama da saukar aradu. Bai ƙara tanka mana ba, sai wayarsa da ya zaro daga aljihu bayan ya yi ‘yan danne-dannen sa ya miƙo min alamar yana buƙatar account number. Kallo na aika ma Gagarau, ya fara karanto masa account details. Cikin mintuna 3, Gagarau ya ce, "Sun shigo, shugaba." Ban ƙara cewa ƙala ba, na kalli mama da ke ta kuka na ce, "Sai mun kuma haɗewa, uwar arziki." Na kece da dariya, sannan na yi hanyar waje da zugata. "In har suka fita duka ma'aikatan gidan nan na kore ku," cewar Mangal da ke nuni da su Mulka da mama da ke ƙoƙarin tserewa. "Ke Mulka, ni zaki ciwa mutunci? Duk halarcin da na yi miki a rayuwa, zaki jajibo min ragowar bariki mai cutar ƙanjamau, ki laƙaba min, ta kashe ni, saboda ke ba 'yar halas ba ce, ba a miki kairi sai kin maida da sharri, to yau sai na ci ta abu kazan ubanki a gidan nan," cewar Alhaji Mangal da ke ta huci, sannan ya haura cikin gida fu kamar tashin guguwa. Wayyo Allah, mun shiga uku! Bayan Allah ku dubi darajar Allah da manzansa ku cika mu mu yi gaba. Wallahi ko nawa ne zan baku, cewar mama da ke ta sharta ƙwalla da ke zuraro mata. Wallahi kukan nan babu abin da za ya ƙare mu da shi. Ina tabbatar miki babu abin da za ya sa Alhaji yi mana abin da zai sa mu gwammaci rashin zuwan mu duniya, dan baya da imani ko kaɗan. Ke dai baki dacen ƴa ba wallahi, banda annoba babu abin da kika haifo. Yanzu gashi kin jawo mana baƙar nadama, cewar Mulka ita ma tana ɓarkewa da kuka. Wata muguwar harara mama ta watsa mata tana jan majina ta ce, "Mulka, Allah Ubangiji ya tsine miki, duk ke ce silar saka ni wannan bala'in, gashi yanzu kin kawo ni cikin bala'i kin aza min masifa," cewar mama tana sharta majina. Wayyo Allah, na shiga uku, wayyo ni, wayyo ni, Alhaji me zaka yi da filas ɗin ruwan zafi haka? Cewar Mulka tana ƙara ɓarkewa da kuka tare da tama a ƙasa ta yi zaman 'yan bori, ta fara ƙaramin hauka. Za ku ga abin da zan yi da shi yanzu, tsinannu mayun kuɗi, sai kun ci kutumar ubanku yau a gidan nan. Kuka zo ku goga min cutar ƙanjamau sannan kuka yi min silar asarar 500,000 ko, to za ku ci uwarku yau ɗin nan, cewar Alhaji yana buɗe flas ɗin ɗauke da tafasasshen ruwan zafi da aka sauke yanzu. Alhaji, ka yi mana rai, ka yafe mu, wallahi zan dawo maka da kuɗinka, don Allah ka yi mana afuwa, cewar mama da ke ta rafsar kuka. To za ki gani ne marar mutuncin mata, cewar Alhaji Mangal yana watsa wa mama tafasasshen ruwan zafi da ke ta tururi a fuska da jikinta. Wata iriyar ƙara ta ƙwalla mai gigitarwa ta zube a some. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, ka kashe ta, ta mutu. Wayyo Allah mai kyau. Na Allah ki tashi kada ki mutu.
Mulka sai sumbatu take, tana zindima ihu. Yanzu zan miki naki hukuncin, tsinanniya marar imani. Kai ku riƙe ta karairaya mata ƙafafu, cewar Mangal yana nuni da wasu ƙatti da ke kula da sharar gida. Ai kuwa haka aka riƙe Mulka, aka dinga maka mata itatuwa da sanduna da jibga-jibgan ƙafafunsu a ƙafarta. Tun tana ba da haƙuri ta koma ihu, daga nan kuma ta sume ita ma saboda azaba. Sai da suka karairaya mata ƙafafu kamar yadda Alhaji Mangal ya buƙata suka ƙyale ta. Ku kwashe su ku kai su can bakin layi ku watsar da 'yan iska, cewar Alhaji Mangal yana wucewa cikin gida. Haka aka watsar da su Mama kusa da wani kwatami mai uban wari a sume. Wata mata da ke tahowa cikin mota da ta hangi lokacin da aka watsar da su ne ta fito da sauri bayan ta ga wucewar yaran Alhaji Mangal. Ganin su Mama a wannan hali ba ƙaramin kiɗima ta yayi ba, don haka ta kira mijinta da ke ɗan sanda. Ai kuwa babu ɓata lokaci suka iso, sannan aka saka su Mama da Mulka mota aka wuce da su asibiti. Taimakon gaggawa aka dinga ba su, da ƙyar aka ceto ran Mulka, sai dai ƙafafunta ba za su ƙara amfanar ta ba, kasancewar an tsinka wasu jijiyoyin da ke gudanar da jini. Ɗayar ƙafar ma dole a yi mata aiki a datse ta, ɗayar kuma ta zama hoto. A ɓangaren Mama an ceto ranta, sai dai fatar fuskarta, wuyarta da ƙirjinta zuwa saman cikinta duk ya ƙone ta saliɓe. Fuskar sam babu kyan gani, kallo ɗaya zaka yi mata ba zaka so ka ƙara ba. Haka aka nannaɗe ta cikin ƙyalle saboda ciwukan kada datti ya shiga ciki. Duniya kenan, dama ita duniyar rigar aro ce, a kowane lokaci za a iya cire maka a barka tsirara. A yau Mama ta rasa jarinta, wanda take ganin ranar nan ba za ta taɓa zuwa ba. Wadda ta wulaƙanta amanar da Allah ya bata ta ɗiya, duk a tunaninta tana da babban jari, wato kyawunta. Tau, a yau wa za ya kalle ta ya yaba in ma bai tsirtar da yawu ba? Duniya kenan, kowane lokaci takan iya canza maka. Kana cikin jin daɗin rayuwa za ta iya juya maka, ta maida ka ƙasƙantacce marar galihu. Ubangiji ka tsare mana imaninmu, ka sanya kada mu kasance cikin bayinka da duniya ke ruɗar su. Dariya sosai nake ta ɓaɓɓakawa tunda muka isa gida, domin ina da tabbacin yau Mama sai ta ci ƙaniyarta a hannun Mangal. Yanda na ji ya ba da umarnin a tsare su cikin ɓacin rai, ai ita ta jawo ma kanta. Na ba ta dama ta yi karuwancinta son ranta ko da wane a duniya, kawai aure ne ban amince ta yi ba. Tunda ita ta sanar da ni shegiya 'yar karuwa ba ta auruwa, tau tau ta yaya yanzu kuma ita karuwar da kanta za ta yi aure? Murmushi na saki na ce, Salisu Sultan, Baba ina nan tahowa gare ku. Salisu, ya maganar mu, ka san yau ne ranar ƙarshe da na baka ko? Cewar Mami da ta kafe ɗan nata mafi soyuwa a gare ta da idanuwa. Haka ne Mami, in har Maryam ta kwanta miki matsayin matata, na zaɓe ta. Ina neman afuwarki na ɓata miki rai da na yi, cewar Sabir idanunsa na a ƙasa. Cike da farin ciki mahaifiyarsa ta kalle sa, ƙaunarsa na ƙara shiga kusurwar ranta. Tun yana ɗan ƙarami bai taɓa ɓata mata rai ba da sani ba. In yayi tunanin yayi abin da zai sosa mata rai ma, sai ya bata haƙuri. Wannan na ɗaya daga cikin dalilan da ke ƙara ƙaunar ɗan nata a ranta. A kullum tana cikin sa mishi albarka. Masha Allah, Allah Ubangiji ya sanya alkhairi a cikin lamarin. Ina mai tabbatar maka insha Allah ka yi dacen mata ta gari, kuma yanda ita ma ta yi dacen miji na gari. Cewar Mami tana ta faman washe fararen haƙoranta. Allahu ya sha, ya faɗa yana sosa kansa alamar kunya, sai dai kuma can ƙasan zuciyarsa daɗi ya lulluɓe sa, gani yanda mahaifiyarsa ke farin ciki, kuma ya kasance shi ne sila. Sabir, bari na yi ma mahaifiyarta magana, zuwa yamma sai ka je ku gana da ita Maryam ɗin. Cewar Mami tana latsa wayar salularta. Bayan sun gaisa da mahaifiyar Maryam, ta yi mata bayani kan Sabir za ya zo yau su gana da Maryam, suka yi sallama. Kowane ɓangare cikin farin ciki da godiya ga Allah. Masha Allah, yanzu na yi ma mahaifiyarta magana, zuwa yamma sai ka je ka ganta, cewar Mami. To Mami, amma sai dai ban ma san Maryam ɗin bare gidansu ba, ya faɗa yana sunkuyar da kai tare da shafa gashin ƙeyarsa da ke kwance gwanin ban sha'awa. A'a, wai dama baka san Maryam ɗin ba? To ɗiyar Hajiya Aminatu ce kaɗai, ita kaɗai ke gare ta mace. Yarinyar akwai nutsuwa ga tarbiyya. Ina ai baka mance Hajiya Aminatu ba, cewar Mami cikin zolaya. ‘Yar dariya ya saki mai siririn sauti sannan ya ce, Mami, na manta gidanta, ai zan iya manta hanyar gidan nan. Ya miƙe. Allah ya yi maka albarka ya baka zuriya ta gari masu hankali da kirki kamar ka, cewar Mami. Amin, Allah ya ƙara girma da tsawon rai mai amfani, a huta lafiya, ya faɗa yana miƙewa.
Umma, ki yi haƙuri, na ji kina kira na, ina sallah ne, cewar wata kyakkyawar yarinya fara ƙal kamar madara. Ayyo ɗiyar albarka, dama na ce ƙila sallah kike yi ko kina kewaye. Dama sanar miki zan yi, yanzu mamanki ta kira take sanar min Sheikh Sabir zai zo anjima, cewar Hajiya Aminatu. To sai gaban Maryam ya faɗi, idan haka ce take kasancewa a duk lokacin da ta tuna da Sabir ko kuma ta ji an ambaci sunansa. Cikin dauriya ta ce, Umma Halam saƙo za ya ansa, kuma gashi ban yi ba, na ji kamar sai jibi ta ce na yi mata, cewar Maryam da siririyar muryarta. Cikin rashin fahimta mahaifiyar ta ce, wani saƙo kuma? Kek ɗin da ta yi oda mana, ta faɗa tana ƙoƙarin zama kan kujera. Murmushi mahaifiyarta ta yi sannan ta ce, ke ba wannan ba, zuwa zai yi ku gana, in kun sasanta to falillahi alhamdu, cewar mahaifiyarta tana ɗan murmushi. Cikin sauri da jin kunya ta ɓoye kanta tsakiyar cinyoyinta, yayin da gudun zuciyarta ya ƙaru, sai faman fat-fat-fat yake. Farin ciki, fargaba, tsoro ne duka suka lulluɓe ta, ta ma rasa gane abin da take ji. Sarakan kunya, in kin gama ɓoyen fuskar taki, kya tashi ki je ki haɗa masa wani abin, tunda yanzu 11 kya iya yi masa wani abin kan 5, ni na shiga ɗaki. Cewar mahaifiyarta tana miƙewa ta nufi ɗaki. Wata ajiyar zuciya Maryam ta sauke sannan ta ce, Allah, idan tarayya ta da Sheikh alkhairi ce, Ubangiji ka sanya soyayya ta a zuciyarsa, idan kuma ba alkhairi ba ce, ka yaye min abin da nake ji game da shi. Wannan shine addu'ar da Maryam ke yawan yi idan har Sabir ya faɗo mata a rai. Miƙewa ta yi ta fara haɗe-haɗen snacks wanda yake sana'arta, domin duk kuɗinsu kuwa ba ta raina sana'ar ba. Ana kawo mata oda sosai, tun daga birthday cake, cupcake, meat pie, donut da sauran snacks dai yi take yi. Cake da cincin ta kwaɓa. Cikin ƙanƙanin lokaci ta gama, zuwa lokaci kaɗan ƙamshin baking ya karaɗe gidan baki ɗaya. Bayan ta gama tas ne ta miƙe ta nufi fridge don duba lemon da ya kamata ta haɗa masa. Haka ta yi ta kallon fruits ɗin da ke cikin fridge ɗin. Yaya, me kika yi mana baking? Wallahi tun daga gate nake jin ƙamshin, cewar wani yaro wanda ba zai wuce shekara 10 ba. Cikin wasa ta yi sauri ta riƙe baki ta ce, "O ni Maryama, Marwan, tun daga gate fa ka ce, ƙamshin zai sa a sa maka waigi." Ta ƙarashe tana zaro manyan idanunta. Dariya ya ƙyalƙyale da ita ya ce, Allah yaya, da gaske nake yi. To ai shikenan. Ina Muntazar yake? Ta tambaya tana ɓalle masa button ɗin gaban rigarsa. Yana parking lot, ya ƙi tahowa wai sai na goya sa, ni kuma na yi tahowa ta, cewar Marwan yana turo baki. Ayya Marwan, sau nawa nake faɗan maka Muntazar ɗan ƙaninka ne, baka ganin shi ne auta? Ka dinga jan sa a jiki mana, wata rana idan ya girma ba za ya ce ka goya san ba, ta faɗa tana wuce sa. Yaya, bari mu tafi tare, cewar Marwan da ya biyo bayanta da gudu. Haka suka jera cike da ƙaunar juna. Zaune suka tadda Muntazar a cikin mota, Tanimu direba na ta fama da shi ya shiga gida, shi kuwa ya yi zamansa sai shan chocolate ɗinsa yake yana waƙoƙinsa na yara 'yan makaranta. Yauwa Hajiya ƙarama, tun ɗazu nake fama da shi ya shiga gida ya ƙiya, gara da Allah ya yi zuwanki, cewar Tanimu. Barka da aiki, ai yanzu na zo ɗaukansa, taho mu tafi ko autanmu, cewar ta tana miƙo wa Muntazar hannu, alamar ya taho. Gwalo ya yi mata sannan ya maƙe kafaɗa ya ce, ni yaya Marwan ne zai goya ni, in ba haka ba nan zan kwana, ya faɗa yana shigewa cikin motar sosai. To zo in goya ka mu tafi, cewar Marwan. Haka ya goyo sa sannan suka shiga gida. Cikin sauri Maryam ta yi steaming kuskus, kasancewar ta makara bari ta ɗora abinci mai wuya. Inda Allah ya so ta ma akwai miya, don haka soya ta kawai ta ƙara yi. Cincin da cake ta fara zuba ma ƙannen nata, sannan ta ɗiba ma Sheikh ta ajiye masa. Bayan ta gama shirya ƙannenta sun ci abinci suka wuce Islamiyya. Ta ɗauki kwakwa ƙwallo biyu ta fere, sannan ta yi blending ɗinta ta ƙara vanilla flavor. Bayan ta tace ta saka Peak milk ta ruwa tare da shuga sannan ta rufe ta saka a fridge. Wace ce Maryam?
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.